بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan shafi, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana barka da sallar asbahi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abin da aka gabatar na ibada. Kamar yadda aka ga na rubuta a taken wannan tattaunawa da za mu yi, me yasa ake yin azumin Ashura, ƙarairayi da kuma gaskiyar lamari. Yanzu muna watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci. Ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su cewa su huɗu ne. Ukun suna jere, yayin da ɗaya kuma yake daban. Bayan Allah, in aka ce Ashura shine abu na goma, kamar a ce na goma a yaren Hausa idan jerin yaro shi ya zo na goma a cikin mahaifiyarsa. To ana nufin Ashura rana ta goma na watan Muharram. A mahanga ta shari'a idan aka faɗe ta, hankalin mutum nan yakan je. Wannan wata ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma. A dama can ayyukan alheri a cikinsa akwai ƙarin matsayi da lada a sama da sauran watanni saboda alfarmar wannan wata. To kuma a cikin kwanakin wannan wata akwai wasu kwanaki guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa ana so a yi ibada ta musamman a cikinsu. Waɗannan kwanaki su ne kwanakin 10 ga wata sannan kuma 9 ga wata. Na fara ambatan 10 ne gabanin 9, duk da yake cewa 9 za a ambata gabanin 10 saboda goman taho ya fi falala da matsayi sama da na tara. Wannan azumi, azumin Ashura, akwai dalilai da suka zo a shari'ar musulunci na abin da yasa ake yinsa. Hadisi ya tabbata ruwayan Bukhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah shi ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo garin Madina ya tarar da Yahudu suna azumtar wannan rana ta 10 ga watan Muharram. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su ya ce, me haka? Ko me yasa kuke yin haka? Sai suka ce, haza yawmun salih. Wannan rana ce nagartacciyar rana, rana ce mai daraja, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. A wannan rana ne najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim. Allah ya tsiratar da banu Isra'ila daga maƙiyinsu, shine Fir'auna, yayin da ya bi su don ya gama da su ya musu kisan ƙare dangi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Musa, sai Annabi Musa ke azumi a irin wannan rana, su ma suke yin azumi tare da shi don gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa'ana ahaqqu bi Musa minkum, fasamahu wa amara bi siyamihi. Manzon Allah ya ce, ai kuwa ni na fi cancanta na yi farin ciki dan Annabi Musa ya tsirata. Ni na fi ƙaunar Annabi Musa sama da ku, domin ƙauna ta gare shi ta gaskiya ce, ta addini ne, ko kuwa fakewa kuke yi da shi don wasu manufofinku da kuke so ku cimma.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a azumci wannan rana. A wasu ruwayoyi Annabi sallallahu alaihi wasallama har ma ta da mutum ya yi, kamar yadda ya zo an tada wani mutumi daga ƙabilan Banu Aslam, ya tashi ya yi kuwa ya yi shela, ya ce duk wanda ya san ya ci wani abu a yau to ya kame bakinsa, wanda kuma bai ci ba shi kenan ya wuce da azuminsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni. A ruwayar na Aisha, Allah shi kara mata yadda, cewa kana yawmu Ashura yawmun tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Ƙarere na farko kenan, musamman daga masu addinin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi musu ɓatanci. Suna sukan wannan azumi, suna cewa azumi ne wanda ko a cikin littattafanku akwai kwangwaba kwambaya cikinsa, akwai tufka da warwara, saboda kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi ne dan an tsiratar da Annabi Musa, kuma kuka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi ne bayan ya ƙaurato zuwa garin Madina. To amma kuma a ruwayar na Aisha an ce azumi ne da tun a Maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Ƙuraishawa suna yinsa. Gaskiya ne, ya tabbata a cikin ruwayan Bukhari da ma Muslim daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, cewa kana yawmu Ashura yawmun tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Azumi ne wanda Qurayshawa tun a zamanin jahiliya suna yin sa. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasumuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a jahiliyar ma yana azumtar wannan a rana kamar yadda Qurayshawa kakanninsa jama'arsa suke azumta. To yaya batun yake ne? Gaskiyar lamari shine da yake Maka matattara ce ta mutane da yawa, akan taru duk shekara a ci kasuwa, a baje koli a kasuwar Okaza ko Zulmijanna ko ɗaya daga cikin kasuwannin Makka. Saboda haka akwai wasu abubuwa na labaran wasu addinai da mutanen Makka suke sane da shi. To a lokacin ana samun jifa-jifar mutane waɗanda suke kwaikwayon addinin Annabi Ibrahim, kuma ana samun wasu suna ɗan yin abubuwan da yake daidai tun a wancan lokaci. Ana yin azumin gaskiya ne kamar da ya zo, amma bambancinsa da azumin garin Madina kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi, su a garin Madina wato kowa da kowa yi yake yi, wato gangami ake yi a yi wannan azumi. Kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi ma bayan gangamin har ma sa sabon kaya ake a yi kwalliya irin da yadda Kiristoci suke yin azumi da kuma ibadar Good Friday da Easter Monday. Kaga su tasu suna yi ne saboda a ganin su dan Juma'a aka gicciye Annabi Isa, ranar Monday kuma ya tashi zuwa sama. Suna gani duk wannan Allah ya yi ne don ya yi musu gata, saboda Annabi Isa ya zo saboda ya tafi da zunuban mabiyansa. Wato Allah ya saukar da shi a ban ƙasa ne don a kashe shi, don jama'a su more wannan kisan, ya zamto zubar da jinin da aka yi nasa kamar sanadi ne da su kuma za a yi musu afuwa da gafara. Don haka rabu da waccar kwamacala, akwai rudani a cikin wannan zance. To amma dai irin wannan shine abin da Yahudu suke yi, su kuma sai su yi kwalliya, su yi ado, a yi biki, a yi azumi. Wato shine bambancin irin wanda ake yi a garin Madina da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu a garin Makka ana yi, wanda sai wane da wane, sai jifan wane da wane ke yi. Ɗan uwa dai mu sani cewa shi azumin Ashura shine farkon azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi mai matsayi haka da yawa, har ya kai wasu malamai suna cewa azumin Ashura a farkon lamari tilas ne, wajibi ne, dole ne, Wanda hakan bai wato zamto mustahabi ba sai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka farlanta masa azumin watan Ramalana. Bayan Allah, wannan gabar farko kenan. Shi matsayin wannan azumin, ina nufi matsayinsa a shari'a, dole ne, mustahabi ne, sunna ne, a'a ko mutum in ya ga dama ya yi ne, in kuma ya ga dama ba sai ya yi ba. Hadisi ya tabbata nan ma cikin Bukhari da Muslim daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Salmatu ibn al-Akwa, Allah shi kara masa yadda, ya ce sallallahu alaihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, ya umarci wani mutumi min rajulin min Aslam an adhin fi nasi, yayi wato yekuwa a cikin mutane. Ban sani ba ya zami da ku, gashi dai an ɗauke wuta kuma babu haske tare da ni, sai dai ina gani murya ya kamata a ji, ba dole sai an kalli a fuskar ba, bai kamata mu tsaya don wannan ba. Cewa amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan min bani Aslam an adhin fi nasi anna man kana akala falyasum baqiyata yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa inna al-yawma yawmu Ashura. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa manzon Allah ya yi umarni ma wannan mutumi cewa ya yi kuwa ya shela ya sanar a cikin mutane cewa duk wanda ya ci abinci to ya kama bakinsa, wanda kuma a bai ci ba to ya azumci wannan rana, domin wannan rana ita ce ranar Ashura, rana ce mai matsayi. Bayan Allah, ya kamata mu san falalan da ke cikin wannan azumi. Wannan azumi cikinsa akwai falala mai tarin yawa, wanda hakan ya sa bai kamata musulmi ya yi wasa da shi ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake tabbata a cikin littafin As-Sunan na Imamun Nasa'i, As-Sunan al-Kubra nake nufi, daga sahabin manzon Allah Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu cewa manzon Allah yana cewa sawmu yawmu Ashura yukaffiru as-sanata al-madiyata wa sawmu Arafata yukaffiru sanataini al-madiyata wal mustaqbalata. Cewa azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram kenan, yukaffiru sanatul madiya, yana kankare a laifi ko kurakuran da aka yi a shekarar da ta gabata, yayin da wato azumin ranar Arfa kuma yana kankare laifin da aka yi na shekara biyu, shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Bayan Allah, irin waɗannan ibadoji waɗanda ke faɗowa lokaci bayan lokaci, irin ibadojin da ake kiransu ibadoji ne na munasaba, lokaci ɗaya a shekara sai ka ji an zuba lada mai tarin yawa a cikinsu wanda ba za su ƙara maimaita ba sai bayan wata shekarar kuma. Irin waɗannan damammaki da su ne mutum ke tarawa kansa abin da zai nauyaya masa mizaninsa a ranar gobe kiyama. Bai kamata a ce mutum ya ringa barin irin wannan dama ta ringa kubce masa ba tare da ya ribace ta ba. Bai kamata ba. Saboda da irin waɗannan abubuwan ne Allah zai tattala maka ka samu arin gizo na lada, ka iya tsallake siraɗi, ka tsallake ka sami abin da ya kamata ka samu wanda shi za ka yi guzuri don fuskantar ranar gobe kiyama. Amma kash, za ka ji an zubo lada mai tarin yawa kan abu ɗan ƙarami ko abin da ba shi da wahala, har ka ce abin ma na da saurin sauƙin samu. To amma kada mu manta cewa fa shaiɗan shi ma yana nan ya ja tungarsa, yana shirye, baya so ya barka ka ribaci wannan damar, domin tsaye yake shi ma a irin tasa tsayuwar don ya ɓatar da mutane. Sai ka ga idan wannan ranar ta zo, shin yana iya barin ka ka ribaci ranar yadda ya kamata? Kun san dai shi azumi, wato kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wasu daga cikin masu yin azumi, azumin da kaɗai suke yi, amma babu abin da suke iya samu Da sunan sun yi azumi in ban da wahalar kishi da kuma wahalar yunwa. Har manzon Allah ke cewa duk wanda bai bar yasasshiyar magana ba, bai bar ƙarya ba, bai bar soki burutsu ba, ranar gobe kiyama wato Allah Maɗaukakin sarki kai ba shi da buƙatar wannan wahalar da kansa da yake yi na kishi da ishirwa ko kuma na kishi da yunwa. Saboda haka ya kamata mu gane cewa ba wai yin azumin ne kaɗai zai sa mutum ya samu wannan damar ba, dole sai in ya yi azumin kamar yadda musulunci ya ce a yi. Kun ga a irin wannan zamanin da zamani na kalle-kalle, kallon fitsara, in ma baka fita ka je ka kalla ba, wayarka kaɗai a hannunka sai ta hana ka samun lada. Saboda in kana azumin kana leƙa Facebook, ka shiga TikTok, ka shiga Instagram, ka yi shiga YouTube, ka ɗan garawa, ka ga fitsara, shikenan fa. Wannan kaɗai ya isa ya rikirkita maka azumin ka, ya sa kai dai gashi ka yi azumin, amma abin da ake samu na ladan azumin da abin da ake ribata na lagwada da roman azumin ba za ka samu ba. Na sha faɗa ma wasu abokaina cewa ni a ganina a irin wannan gaba ya kai a ce mutum in yana so ya takarkare ya samu ladan sosai, me zai hana a ce ya iya ɗaukan leave of absence ko kuma ya ɗan ɗauki hutu ya je wani gurin da zai kiyaye a ce dai a wannan awa 24 ba zai yi abin da zai raunata masa azuminsa ko ya rusa masa a shi ba. To amma wani lokaci ba abin mamaki ba ne ba irin wannan rana sai ka ga shaiɗan ya buɗo maka wata harka, ya buɗo maka wani hanyar samu, ya buɗo maka wata harƙalla, sai ka ga hankalinka ya kau zuwa ga asalin azumin. Kai dai ka kame bakinka kana azumi, idan magariba ta yi ka sha ruwa. To amma ta karkarewar da ake yi dan a nemi ladan, sai ga mutane ba sa iya dagewa, ba sa iya morewa, ba sa ribatar abin. Yana da kyau mutum mai hankali, mai dabara ya zamto wise investor, ya zamto cewa shi kansa neman lada ma a iyawa ne. Saboda haka za ka ji gashi an ce za a kankare maka abin da ya gabata na shekara. To amma dan ka yi azumin kaɗai ba zai sa a kankare maka ba, dole sai ka yi shi yanda ake so a yi azumi. Na ce maka gashi ɗan kuma yana nan shi ma yana jiran ka, baya so ya ga ka a ribaci wannan dama ka same ta. A ruwayan Abu Qatada, ruwayan Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad da Baihaqi ma, a cewa manzon Allah yana cewa siyamu yawmu Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu, cewa azumin ranar Ashura ina fata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare zunuban shekarar da ta gabata. Imam Nawawi a cikin littafinsa At-Tahdhib Sharh al-Muhadhab yana da magana mai ban ƙaye akan wai kam wane irin zunubi ne ake kankarewa. Yace ku sani cewa abin da ake kankarewa na zunubi su ne ƙanana ƙananan laifuffuka. Allah yana kankare su baki ɗaya in banda manyan laifuka. Waɗannan laifuka ne ake ce musu manya. Laifukan da ake ce musu manya su ne waɗanda za ka ji Allah idan ya ambace su sai ka ji an ce mutum zai dawwama a cikin wuta in yayi, kamar ka ji Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima, cewa wanda ya kashe mumini da gangan Allah ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, ya zai dawwama a wuta. Kaga na jin wannan kasan babban laifi ne. Ko ka ji an ce Allah ya tsine ma abu, Allah ce ala la'anatullahi alal kadhibin, Allah ya tsine wa makaryata. Kana ji ka san wannan babban laifi ne. Misali ka ji an ce zina babban laifi ne, an ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, ba wani mazinaci da zai yi zina tare da shi kuma a lokacin da ke zinar yana cikin halin imanin. Irin waɗannan su ake kiran su manya-manyan laifuka. To amma in ƙanana ƙanana su ne waɗanda shari'a ba ta girmama su irin haka ba, wanda hakan ya saka wasu daga cikin malaman musulunci suka yi rubutu akan manyan laifukan cewa Me ake cewa manyan laifuka, kuma su menene laifin manyan laifuka, don dai kasancewa ko kana laifin to ga wannan matsayinsa, wancan ma ga matsayinsa. In aka ce abu kaza yana kankarewa, ka sani iya abin da ke kankarewa da kuma abin da ba iya kankarewa, kamar yadda Allah ya faɗa: allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Kamar yadda Allah: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah yake cewa in dai ka nisanci manyan laifuka, to ƙananan Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka kuma ya shigar da kai mashiga wacce take mai daraja, mai kima. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa shi ma na da irin wannan magana da ta kama da zancen Imamun Nawawi, cewa yana cewa in ka ji Allah ya ce za a tsarkake ka daga wani abu ko za a kankare maka, ka sani cewa kankare wannan tana takaita ne kaɗai akan abin da yake ƙananan laifuka. Bari in rufe zancen nawa bayan Allah, daga nan sai in buɗe damar tambaya da amsa, musamman akan abin da na yi magana a kai, in akwai mai tambayar, in kuma babu shi kenan, huta lolo in ji Malam Bahaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci azumin Ashura ne, amma manzon Allah bai azumci azumin Tasu'a ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za mu azumci ranar 9 ga wata don mu saba ma Yahudawa da suke azumtar 10 ga wata kaɗai. 9 ga wata zai azumta, zai saba ma Yahudawa da suke azumtar 10 ga wata kaɗai. To amma ta Allah ba tasa ba, sallallahu alaihi wasallam, kasantuwar bai san abin da zai faru a shekarar gaban ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ba, manzon Allah ya ce gagarin ku nan. To amma wannan abu ya riga ya zamto sunna, saboda manzon Allah ya riga ya faɗe shi, domin abin da ake cewa sunna shine duk abin da aka jingina wa manzon Allah na magana ko aiki ko siffa ta abinan khalqiyatan aw khulqiyatan aw sira. Saboda haka tunda manzon Allah ya riga ya ba da umarni, shi kenan wannan damar aikata wannan sunna ta tabbata. Shi ya saka wasu daga cikin malamai kamar Ibn Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Haidi Khairil Ibad ya ambaci matakayan yin azumi, cewa ko azumin Ashuran nan fa mataki-mataki ne, wani tsarin ya fi wani tsarin daraja, sannan kuma akwai mai biye masa, sa'an nan akwai abin da ke biye masa. Ibn al-Qayyim yana cewa idan kana so ka azumci azumin Ashura, ka yi shi cikakken azumi, ya zamto ka ribace shi gaba ɗaya, ka same shi completely, ka ribaci kowane ɓangare nasa, shine ya zamto cewa ka azumci kwana 3, shine ka azumci a ranar Tasu'a da ranar Ashura da kuma washe garin Ashura, ran 9 ga wata da 10 ga wata ga 11 da kuma 11 ga wata. Sannan mataki na biyu shine sai ka azumci 9 da 10. To shi wannan abin bai kai na farkon daraja ba. Sai kuma mataki na uku shine mutum ya azumci Ashura kaɗai. Akwai zancen da wasu malamai suke faɗa ko mutum ya azumci Tasu'a kaɗai, shi wannan bai da asali, ba zance ne wanda yake karɓaɓɓe ba, malamai sun kore shi. To amma fa anan gurin dole zan sake hakaito malaman hadisi don su masu faɗi nasu matsayar akan wannan matsalar, domin abin da ya jawo Ibn Qayyim har ya faɗi wannan zance, saboda abin da ya ce ya inganta a gurinsa a cikin Musnad Imam Ahmad, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akan azumin, sai ce mutum ya azumci azumi ɗaya gabaninsa da kuma azumi ɗaya bayansa. Sai dai malaman hadisi sun yi tababa akan ingancin wannan hadisin. Gaskiyar magana, hadisin bai inganta ba, domin in ka bibiye shi, ka bibiyi maganganun malamai akan wannan abin, za ka ce lallai abin da ya fi shine Hadisin bai inganta ba, saboda haka sai mu tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Mafificin tsari shine ka azumci 9 ga wata da 10 ga wata, sai kuma ka azumci 10 ga wata kaɗai. Amma azumtar wani abu bayan 10 ga wata, dogaro da abin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad, bai inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka ba. Wannan shine tsokacin da na yi a taƙaice kan wannan matsala, duk da yake cewa hali irin ta na ƙasarmu, muna farawa sai aka ɗauke wuta. To amma da ya ce magana ce kuma na san murya tana isa, sai na zaɓi na ci gaba da yin magana ba sai an ga fuskar da kyau ba. Kuma gidan gidan almajiri ne, ba dole ya zamto cewa akwai tsarin hasken rana mai ba da wuta ko kuma janareta ba. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu azumci wannan azumi cikin nasara, mu azumce shi cikin ikhlasi da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da nufatar Allah subhanahu wa ta'ala da wannan azumi. To, barin dakata a nan gurin. Zan bar mana bigiran in akwai gaɓoɓin da ‘yan uwa za su iya tambaya akan wannan matsala, musamman da ya ce kun san duniyar maƙiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma yanzu ne suke tallan nasu bid'ar, musamman da ya ce ranar 10 ɗin ya dace da ranar da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ka san daga zaran an ce manzon Allah, iyalan manzon Allah, matan manzon Allah, ‘ya'yan manzon Allah, jikokin manzon Allah, ga dukkan mutum mai imani zai ji jikinsa ya tsumu, hankalinsa ya je gurin. Duk wanda zai fito ya yi gaba da jikoki da ‘ya'yan da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum zai ji ya tsane shi. To amma kuma sai Allah ya kaddara wannan abu da kaddara ta riga ta riga fata ta faru a irin wannan a rana a filin Karbala. To abin da ya kamata shine mu riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kai. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Tsarin manzon Allah, turbar manzon Allah, tafarkin manzon Allah shi ya kamata mu riƙa. Dan mutuwar wani annabi ne shi, sahabi ne shi, ɗan iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ba a yin zage-zage ko wato soke-soke ko la'ance-la'ance a irin wannan yanayi, saboda ai duk yanda wani ke da matsayi a musulunci bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga ubangijinsa ran 12 ga watan Rabiul Awwal, amma ba a taɓa ganin sahabban manzon Allah suna riƙon irin wannan rana a matsayin abin cece kuce da yadda wasu suke wato munanan maganganu da zagin manya-manyan abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan ranar ba. Bari gabanin na zo gabar tambayoyi, mai yiwuwa in Allah ya kai mu gobe a irin wannan lokaci, zan kuma karkare da nuni zuwa ga kurakuran da wasu ke yi na cika ciki a irin wannan rana, ko al'adar da muka tashi muka samu wuri a inda muka taso na ƙauyuka, al'adan ruwan shara. A lokacin da za a ga samari suna karɓan baƙuncin 'yan mata, yayin da abokanai waɗanda ake kuɗi tara, ko 'ya'yan maza ko 'ya'yan mata abokanan wasa bisa al'ada, za a ga ana wasu tsokane-tsokane, kuma ana ba da kuɗin shara. Wasu kuma za a ga a irin wani ranar ake cin bindin abin da aka yi na yin larayya. Ma'ana kamar ranar rana ce ta farin ciki. Ahli sunna ba aƙidar su ba kenan. Ba ma farin ciki da kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mu ga manzon Allah yayi tun gabanin wannan abu ya faru, Shine azumi, khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasu hadisai da aka ƙirƙira aka ce wai manzon Allah ne ya faɗa cewa wanda ya yalwata wa iyalansa a wannan rana, shi ma Allah zai yalwata masa da manya-manyan baƙi. Ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba kowane abu ne dan an jingina wa manzon Allah yake zamtowa gaskiya ba. La taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani فاقبل حديث المصطفى عن أهله سيما ذوي الأحلام والأسنان كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري والسفيان. Dai abin da zan karkare gabanin wancan lokaci, na tabbata maganganu za su iya tasowa, shine mu sani shi addini, in dai kana so ka gamu da Allah lafiya, in dai aljanna kake nema, to dole ka bi a hankali. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yi don ka ba ma wani haushi, kada ka yi don ka sa wani ya ji damuwa, kada ka yi don ka tsokani wani, ka yi abin ka don Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Kuma ayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda ƙirƙira, banda zuwa da abin da manzon Allah bai san da shi ba, bai yi umarni da shi ba, babu ruwansa da imaninka. Fa in amanu.